Na'am, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin littafinsa salkakke, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. Haka Allah ya ce mana, ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Allah ce haji watanni ne wanda suke sanannu. Aikin haji ba haka kawai mutum ya tashi cikin Ramadan ya ce za ni je yin aikin haji, ko ka tashi cikin abin nan Rajab ka ce za ka je ka yi aikin haji. La, Allah ya akayyade ma haji lokaci ne wanda yake sananne, shine tun cikin Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, waɗanga watanni su ne watannin da mutum ake yin aikin hajji a cikinta. Allah ce fa man farada fihinna alhajja, ai wanda aka faranta mishi yayi hajji a cikin waɗanga lokaci, yani wanda ya samu iko, yana da iko zai yi aikin haji a cikin waɗanga kwanaki. To fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, ba a son mutum ya zamo yana faɗin zancen da bai dace ba, ko kuma yana faskanci, ko kuma a'a yana faɗi maganganun da yake na batsa, sa'annan ko kuma a samu mutum yana fada. Wala jidala, Allah ya hana fada a cikin lokacin da mutum ya doki ihrami zai yi aikin haji. Allah ya ce ya haramta shi. Idan mutum ya doki ihrami to bai kamata a same shi yana firan basa ba, bai kamata a same shi yana abubuwan da aka haramta mai duka yayi cikin aikin haji yayi ba, bai kamata a same shi ko da mace da mijinta ne ma a yi firan soyayya wanda zai jawo sha'awa, waɗanda duka an haramta. Haka kuma wala jidala fil hajji, haka kuma an haramta a yi jayayya ko faɗa a cikin watan haji, a cikin aikin haji. Allahu akbar. Amma mata, mata mu ji tsoron Allah duk inda muke, duk inda kike, ki ji tsoron Allah. Domin Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, duk abin da kuka aikata na alkhairi to Allah ya sani. Wa tazawwadu, Allah ce ku nemi guziri, fa inna khairaz zadi taqwa, amma fiyayyen guziri shine tsoron Allah. Allah ya ci gaba ya ce wattakuni, har wa yau ku ji tsorona, ya ulil albab, ya ku mazowan hankali ku ji tsoro ni Allah. Aikin Allah ba abin haji ba abin da Allah ke son bayi da shi kamar me, kamar tsoron Allah. Allah ce wala jidala fil hajj. Wannan zance da so yi magana bisa kai sosai. Allah da kanshi ya gaya muna ba jayayya ma balle fada. Amma Makka abin mamaki, matan Afirka za ka sami mutane suna fada, ana zage-zage, ana cin mutunci, ana cin mutuncin juna. Mutum na fidda ashar ma dan uwan shi a cikin kasa mai salki a cikin lokacin da ake cikin aikin hajji. Wani gindin kusfa ya yi fada, gindin kusfa ma har kokuwa ana yi. Wallahi al'azim, wani shekara wata malama tana faɗi mini, ta ce da muka te Maka abin ban takaici, cikin Arafa matan Ghana suka ta kokuwa. Subhanallah, Subhanallah, me kika te yi? Ya kika fahimci aikin haji? Ya kika fahimci Makka? Ya kika, in dai ba irin waɗanda suka je su je su kafa akori ba ne, ba irin waɗanda suka je gwalagwalai ya kai su su je su nemo, ba irin waɗanda suka je su duniya ya kai su ba. In Allah lahira ya kai ki ranar Arafa, wanda ranar da Allah ke yafe ma mutum, wannan ranan nan ke ranan fada ne, ran da Allah ba ran da ke rangwanta ma bayinsa kamar ranar haji, ranar Arfa, ran da Allah ke saukowa saman duniya ya yafe ma bayinsa, yana kallon ba lokacin Allah na kallon ki yana ce ya yafe, ke kina nan kina fada. Yar uwa, kina son rahman Allah ko ya kai gare ki, in kin je haji ki koyi hakuri, don kowa da kowa kin gamu da mutane cikin daki daban-daban, garinku ba guda ba, yaren ku ma ba guda ba, ba ku san juna ba, amma haji ya zo ya tattara ku. Allahu akbar. In kuma kuka dace da mutanen kirki kuma kun za ku so juna kuma kaman ciki guda ma, ko bal ma fiye ga ma wasu ma kun fita ciki guda, dankon soyayya na zumunci da zai shiga tsakaninku ba zai gunce ba. Saboda shi ki ji tsoron yin bala'i a cikin kasan Maka, haka Allah da kanshi ya fare. Bayan haka wata zawwadu, Allah ce ku nemi guziri tun daga nan ga ake so. Alhajiya, kin samu kuɗi kin biya, kamar da na ce Ghana 150, to yi kokari ki nemi ilimin abin da za ki je ki yi, tambaya a nuna miki, nemi ilimin nan ki gane. Bayan haka nemi guzirinki ki rika. Wai mutanen Sham da idan aka ce za su haji ba su rika komi, in aka ce kaman to ba za ku rika wani abu guzirin da za su ce mu mun dogara da Allah. Shi Allah ya sauko da wanga aya ya ce wa tazawwadu, ku nemi guziri, domin fiyayyen guziri shine tsoron Allah. Ku nemi guziri, in kuka reki nemi guzirin da kuka rika, to lokacin ku dogara ga Allah, sauran lamarin Allah ya yi muku. Amma fiyayyen guziri shine tsoron Allah. Idan mutum na tsoron Allah ya je Maka, ba zai je ya yi faɗa ba, ba zai je ya yi faskanci ba, ba zai je ya yi sata ba. Amma mutum ya hau file da niyan za shi ya je ya yi sata, ko mutum ya je ko da ba da niyan sata ba, don jan ido, gwalagwalan duniya da mutum ya gani, daudan duniya ya sa mutum ta fidda tambanta ta aje ta je ta yi wanka, an sace mata tamba. Shi sa alhajiya za ta shiga kusufa, tambanta na kugunta. Alhajiya za ta shiga kusufa, tambanta na kanta ta daure, domin saboda in ta bar shi daki kamin ta fito an mata fa wannan. Saboda Allah, wannan shine abin da musulunci ya nuna mana, abin da ya kamata garin amn, gari da yake garin amintaccen gari, amintacce. Allah da kanshi ya ce baladil amin. Allah ya yi rantsuwa da wannan gari, ya ce wattini wa zaitun wa turi sinin wa hazal baladil amin. Allah da kanshi ya shaida gama kasan Maka kasa ne garin aminci. Me yasa mu muke shiga cikin wannan garin ba mu da aminci? Yaroki ba ta amince da ke ba, ba ta tashi ta bar tambanta, ba ta tashi ta bar kuɗinta, ba ta kai. Subhanallah, ya subhanallah. Yan waye, mu ji tsoron Allah. Hajiya, idan zaki je haji, Allah ce to fiyayyen guziri shine tsoron Allah, shine fiye tsoron Allah. Ji tsoron Allah ke hajiya da kika je haji. Mafi yawanci gindin kusufa da ke kawo fada, ke kina ga yar uwarki ne an yi layi ana sai tana kina cikin kusufa, she mutum bai tsoron Allah yana cikin kusufa, in ya kare yana ce madan wanshi shigo, ya so wanda ke kika zo kika iske ta nan, ita ki wuce ki je ki shiga ki batta, she yayi me? She yayi me? In kin san abin da ya kanki, kin yi adalci. Allah ce wattakuni, bayina ku ji tsoro na, ku ji tsoro na, ya ulul albab, ya ku mazowa hankali.
Wadanga abubuwa ne da Allah ke nuna mana mu shi dalla-dalla, domin mun je neman gafara ne, mun je neman yardan Allah ne, don Allah ya ba mu aljanna, don Allah ya karkare muna. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa illa janna. In Allah ya katarshe ki, kika je kika yi haji karbabbe, Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba sakamako, aljanna straight Allah zai baki, har ma dama Allah ya yarda da aikin hajjin nan da kika yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce muna wai man hajja falam yarfuth walam yafsuk, ya ce raja'aka yaumi walattuhu ummu. Yace duk wanda ya je yayi aikin haji bai yi fasikanci ba, bai yi abin da Allah bai so ba, abin da aka haramta mishi duka ya bar shi, to zai komo a cikin gidan shi kamar ranar da umman shi ta haife shi. Isa in ka je maka haƙuri ya kamata ki yi, domin saboda me? Kin ga jarabta iri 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 cikin Maka. Kin ga jarabta, wata ma bata taba ganki ba, wata ma bata san ki ba, amma ta ji haushinki. Domin halin kowa daban-daban ne aka zo aka gamo. Wadanga duka hajiya kina nema ki san shi domin ki kiyaye mutuncinki, domin ki kiyaye aikin hajinki, domin ki kiyaye kanki sakamakon nan da kika bata babban kuɗi kika tafin nan ki same shi. To ina ta ma nan za mu saya insha Allahu, in mai kowa mai komai ya ba mu iko, saboda lokaci ya tun riga ya ƙwace, kuma na je lobatar. In Allah ya taimaka mana rai gobe, yanzu za mu taso kan aikin hajjinmu dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya, yanda wanda za ta yi ifradi ne ko tamattu'i ne da sauransu. Allah ya taimake mu. Inda muka faɗa daidai Allah ya sa muna mizani, inda muka kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mu ne, gare mu ne, daga shaitani ne. Wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.